Ma'aikatar tsaro ta ƙasar Amurka, wato Pentagon, a yau ta sanar da cewar akwai yiwuwar gwamnatin ƙasar Amurka za ta sahale tare da bada umarnin sojojin ƙasar Amurkan za su afka cikin ƙasar wato Iran domin yaƙi na gaba da gaba wanda za a yi shi a ƙasa, ba wai yadda aka saba kai hare-hare ta sama ba, wato abin da ake kira da ground invasion. Ita amma a nata ɓangaren ƙasar Iran kuma sai ta mayar da martani na ƙarfin hali, inda ta sanar da cewar ƙasar Iran ko gwamnatin musulunci ta ƙasar Iran da sojojin ƙasar Iran zarata a shirye suke su karɓi baƙuncin wato sojojin Amurka. Kuma sojojin ƙasar Iran ɗin sun lashi takobin koya wa sojojin Amurka darasi, kuma sun yi iƙirarin cewar matuƙar wani soja ɗaya ya shigo cikin ƙasar Iran da niyyar zai yi yaƙi na fito na fito da ƙasar Iran, to lallai zai mutu kuma zai baƙunci lahira. So da haka wannan yanayi yana ci gaba da haifar da tambayoyi masu zurfi: shin Amurka na dab da maimaita kuskuren tarihi, ko kuwa Iran na shirin juya wannan rikici zuwa wata dama ta dabarun yaƙi? So da haka a wannan shiri da muke muku fashin baƙi a dangane da abubuwan da suka shafi duniya, za mu zurfafa cikin wannan batu tare da nazari sosai, mu ga me hakan yake nufi na ikirarin Amurka na kai hari kai tsaye cikin ƙasar Iran, da kuma ikirarin da ƙasar Iran ɗin ta yi na kare kanta ba tare da tsoro ba, har ta miƙa goron gayyatar cewar wato sojojinta na ƙasar Iran ɗin suna jiran sojojin Amurka. Da farko sai mu duba mu ga wato me wannan rahoto ke nufi game da yiwuwar Amurka ta fara kai farmakin a ƙasar Iran, musamman ganin yadda yaƙin ya riga ya shiga sabon mataki. Me hakan yake nufi? To, kamar yadda rahoto ya fito daga Washington Post, wato babbar jarida daga ƙasar Amurka, yana nuna cewa Amurka na tunanin shiga wani sabon mataki mai haɗari a wannan rikici. Shirye-shiryen da hukumar tsaro ta Amurka ke yi, wato Pentagon, na kai farmakin ƙasa ta hanyar amfani da sojojinta, ko da kuwa na wani ɗan lokaci ne, yana nuni da cewa hare-haren sama ba su cimma dukkan manufofin da Amurkan take so ba. So da haka wannan yana da muhimmanci, saboda shiga yaƙin ƙasa yana nufin tsunduma cikin rikici kai tsaye da ƙasa mai ƙarfi kamar Iran, wadda ta daɗe tana shirye-shiryen irin wannan yanayi. So da haka a mahangar masana hulɗar ƙasa da ƙasa, wannan yana iya zama abin da masani Kenneth Waltz ya kira da security dilemma, inda matakin tsaro na ƙasa guda ke zama barazana ga wata ƙasa, wanda hakan ke jawo ƙarin tashin hankali akan wani al'amari. So da haka Amurka na ganin farmakin ƙasa da amfani da sojojinta zai iya rage ƙarfin Iran, amma ita Iran za ta ɗauki hakan a matsayin barazana ga rayuwarta, wanda zai sa ta ƙara ƙarfi wajen mayar da martani. So da haka wannan yanayi na iya haifar da rikici mai tsanani wanda zai wuce yadda wato aka tsara ko kuma ake hasashensa. So da haka idan muka kuma duba tarihi, za mu ga irin wannan kuskure ya faru a lokacin yaƙin da Amurka ta fada cikin Iraki cikin shekara ta 2003, zamanin shugaban Amurka George Bush, inda aka yi tunanin cewa shiga wato ƙasar Iraki da yaƙin ƙasa da sojoji zai kawo ƙarshen rikici cikin gaggawa, amma ya haifar da tsawon yaƙi da rashin kwanciyar hankali. Kuma a matsayin wato idan muka duba, za mu ga idan Amurka ta shiga ƙasar Iran da ta ƙasa da niyyar yin yaƙi gaba da gaba da sojojin Iran, to akwai yiwuwar rikicin ya zama mai tsawo da rikitarwa fiye da yadda ake tsammani. Sannan kuma sai mu duba mu ga, to ita ƙasar Iran ta ayyana cewar tana jira. To shin Iran jiran da take faɗa, wato tana jiran zaratan ko kuma sojojin Amurka su shigo domin a gwabza yaƙi a dandamalin ƙuryar ƙasar Iran? Ta yaya za mu fassara wannan a matsayi da ƙasar Iran ɗin ta ɗauka a fannin dabarun yaƙi da siyasar duniya? To idan muka duba, za mu ga a nan kalmar jira da Iran ta yi amfani da ita tana da ma'ana mai zurfi a tsarin dabarun yaƙi, musamman na zamani. Ba wai kawai tana nuna shiri ba ne, har ma tana nuni da cewa Iran na ganin wato shiga yaƙin ƙasa a matsayin wata dama gare ta. Saboda haka Iran ta daɗe tana gina tsarin kariya na cikin gida, musamman a yankunan bakin teku da wurare masu muhimmanci kamar mashigar ruwa ta Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga kasuwancin man fetur da iskar gas a duniya, kamar yadda muka sha faɗa. Don haka muka duba ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, masana irin na dauri irin su Sun Tzu.
Sun yi bayani cewa ƙasa da ke da ƙarfin wato yaƙi na kai tsaye na iya amfani da dabarun jan abokin gaba cikin wurin da take da rinjaye, wato kamar yadda wannan shine abin da Iran ɗin ke ƙoƙarin yi, ta jawo sojojin Amurka cikin yaƙin ƙasa zuwa cikin ƙasarta, inda sojojinta suka san ƙasar kuma suke da ƙwarewa a yaƙi cikin yanayin ƙasar Iran ɗin, inda kuma za su yi amfani da makamai masu sauƙi kamar drones, bama-bamai na ƙasa da kuma dabarun wato yaƙin sari noƙe na guerrilla warfare domin rage ƙarfin sojojin Amurka. Haka kuma in muka duba tarihi ma, za mu ga irin wannan dabarar ta yi tasiri a yaƙin Vietnam, inda Amurka ta sha wahala duk da ƙarfin sojojinta. Sau da haka Amurka ta shiga ƙasar Vietnam da niyyar yaƙi, ta tura sojojinta, amma mayaƙan Vietnam suka dinga yi wa sojojin Amurka yaƙin sari noƙe a ɓoye, haka suka dinga kashe sojojin Amurka. So da haka idan muka duba, za mu ga Iran na iya ƙoƙarin maimaita irin wannan yanayi, tana iya kuma kwafar salon wato yaƙi na Vietnam, wato ta mayar da ƙarfin Amurka ya zama rauni ta hanyar tsawaita yaƙi da kuma amfani da yanayin ƙasarta wadda sojojinta sun ƙware da wannan yaƙi a ƙasarta, wadda yake da tuddai da tsaunuka da sauransu, domin su ci galaba akan wato sojojin ƙasar Amurka. To baya ga haka kuma sai mu ga wane matsayi ne mashigar ruwa ta Hormuz ke da shi a wannan sabon yanayi, musamman idan aka shiga yaƙin ƙasa. To mashigar ruwa ta Hormuz ita ce dai, kamar yadda muke ta ayyanawa, zuciyar tattalin arzikin makamashin man fetur da iskar gas na duniya, domin babu wata mashiga da ake dakon man fetur da iskar gas da ake shige da fice ta cikinta da ta kai ta muhimmanci. Kusan kashi 20 na man fetur na duniya yana wucewa ta wannan hanya. Saboda haka duk wani rikici a wannan yanki yana da tasiri kai tsaye ga farashin man fetur da tattalin arzikin duniya. Idan Amurka ta kai farmakin ƙasa kusa da wannan mashiga, hakan na iya haifar da cikakken rufe wannan mashiga, wanda kuma hakan zai jefa duniya cikin rikicin tattalin arziki sosai da sosai fiye da wanda yanzu ake gani. Don haka in muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa na international relations ba, za mu ga masana irin su Robert Cohen sun yi bayanin cewa tattalin arzikin duniya yana da alaƙa sosai da wato dogaro da juna, abinda ake kira da interdependence, wanda ke nufin wato rikici a wuri guda na iya shafar duniya baki ɗaya. Wato duniya ta cakuɗe, ana kan tsarin da ake kira globalization, wato duniya ta haɗe guri guda, kowa yana buƙatar kowa. So da haka duk abin da ya faru a wani ɓangare na duniya yakan iya shafar wani ɓangare, kamar yadda wannan mashiga ta Hormuz, abin da ya shafe ta yanzu ya haifar da hauhawar farashin man fetur da iskar gas duk a faɗin duniya. Haka kuma muka duba a mahangar tarihi, duk lokacin da aka samu rikici a hanyoyin ruwa masu muhimmanci, to akan samu matsala. Don haka akwai wata rigima ma da aka taɓa samu a mashigar ruwa ta Suez Canal, wato babbar ko mu ce wata 'yar ƙaramin mashiga ce ita ma da wato yankin ƙasashen Turawa suka dogara da ita domin wato samun shige da fice daga yankin Bahar Rum, wato tekun Rum, Mediterranean Sea kenan, zuwa wato yankin Red Sea, wato Bahar Maliya, har zuwa tekun Indiya, saboda hada-hadar kasuwanci da wato har ma abin da ya shafi dakon man fetur ɗin. So da haka lokacin da aka rufe wannan mashiga, sai da duniya ta girgiza, musamman ƙasashen Turawa da Amurka. So da haka hakan ya haifar da sauyi a tsarin iko na duniya. Don haka idan mashigar ruwa ta Hormuz ta zama cibiyar yaƙin ƙasa, sakamakon zai iya zama mafi muni fiye da yadda ake gani ko ake tsammani ma a nan gaba. Sannan sai mu duba mu ga me wannan sabon mataki na wannan yanayi da wato labarin nan na yau ya fito yake nuna, me hakan yake nufi ga makomar yaƙin da kuma tsarin tsaron yankin Gabas ta Tsakiya. To shiga wannan yaƙi da na ƙasa wanda Amurka take shirin yi domin tura sojojinta su je su tunkari sojojin ƙasar Iran zai iya sauya yanayin rikicin gaba ɗaya, daga hare-haren sama zuwa cikakken yaƙi mai tsawo. Wannan zai jawo ƙarin shiga daga ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya wanda ake hasashen za su goyi bayan Amurka, ƙasashe kamar irin su Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda hakan zai iya rikitar da al'amura sosai. Hakan kuma zai ƙara yiwuwar faɗaɗa yaƙin zuwa wasu sassa daban-daban. Don haka ne ma muka dubi wato mahanga ta masana alaƙar ƙasa da ƙasa na international relations, masana irin su John Mearsheimer sun yi hujjar cewa manyan ƙasashe suna neman iko, wato power, kuma sau da yawa suna shiga rikice-rikice domin kare muradunsu.
Amma wannan kuma akwai wata mahanga da ake kira da offensive realism, wanda yake nuna cewa irin wannan mataki na iya haifar da sakamakon da ba a zata ba, musamman idan ƙasa kamar Iran ta nuna ƙarfin juriya. Saboda haka ƙasar Amurka tana wato fuskantar haɗari dangane da wannan ƙuduri da ta ɗauka. Kuma haka muka duba a tarihin yaƙi ma, a yaƙi a wato yaƙin Iran da ƙasar Iraki wanda aka yi na tsawon shekara 8 daga shekara ta 1980 zuwa shekara ta 1988, za mu ga ya jawo asarar rayuka masu yawa ba tare da wani cikakken nasara ba, musamman daga ɓangaren Iraƙin, wadda Amurka a wannan lokaci ta dinga bata makamai tana tallafa mata domin ta durkusar da ƙasar Iran. So saboda haka wannan yana nuna cewa shiga yaƙin ƙasa, wato na ga da ga, na fito na fito tsakanin sojoji guda biyu na ƙasashe biyu kamar na Amurka da na Iran wanda ake shirin yi, to zai wahala ya kawo mafita cikin gaggawa, sai dai ya ƙara tsananta rikicin, kuma rikicin zai ci gaba da wato shafar duniya da lalata al'amurori, musamman abin da ya shafi tsarin diplomasiya, tsarin tsaro da kuma tattalin arzikin duniya. To amma a ƙarshe sai mu ga shin akwai yiwuwar Amurka ta ɗauki wannan mataki, kuma mai zai iya zama sakamakon hakan ga duniya, ga Amurkan ko ga duniya ma baki ɗaya? To har yanzu kamar yadda rahoton ya fito, babu tabbacin cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sa hannu ko kuma zai amince da wannan ƙuduri ala tilas. Amma sai dai akwai batun tura sojoji kamar na runduna ta 84 na Airborne Division zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Hakan yana nuna cewa ana shirye-shiryen dukkan yiwuwar matakai wato makamantan haka na iya shiga yaƙin ƙasa wanda Amurka take shirin yi. Wannan yana nuna cewa Amurka na son ta kasance da zaɓuɓɓuka da dama a hannunta, wato tana shirin afkawa da yaƙin, to amma ta bar wasu ƙofofi na yiwuwar kauce wannan wato kai hari ta hanyar tura sojojinta na ƙasa su je su farmaki Iran kai tsaye. So da haka Amurka ta bar wasu damammaki a hannunta na zaɓi, musamman shi shugaba Trump ɗin da wani lokacin yakan yi abu kamar matsoraci duk da cika baki da yake yi a wasu abubuwa. Haka muka dubi alaƙar wato ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, za mu ga masana a wannan ɓangaren suna ganin cewa irin wannan mataki zai iya haifar da abin da ake kira war of attrition, wato yaƙin da ke tsawo ba tare da gaggawar nasara ba. So da haka wannan yana iya haifar da gajiyawa cikin Amurka, musamman ga al'ummar ta wanda suke kyamatar wannan yaƙi, musamman idan aka tuna da irin ma abin da ya faru a Afghanistan, inda wato Amurkan sai da ta kwashe shekara 20 tana yaƙi a cikin ƙasar Afghanistan da ƙungiyar mayaƙan Taliban, amma da ƙarshe Amurkan bata cimma komai ba sai asarar kuɗi da ta da makamai da sojojinta. Ko bayan shekara 20, cikin shekara ta 2021 dole ta fice daga ƙasar, kuma mayaƙan da take yaƙa na Taliban suka karɓe ikon ƙasar Afghanistan, kuma zuwa yau su ne suke mulki da ƙasar Afghanistan. So da haka idan muka duba za mu ga dangane da haka, idan Amurka ta shiga ƙasar Iran wato ta hanyar yaƙi na ga na fito na fito ta ƙasa tsakanin sojojinta da na Iran, sakamakon ba zai tsaya iya wannan rikici na cikin gida a cikin gida na ƙasar Iran ba. Wato sakamakon zai shafi har yankin Gabas ta Tsakiya, kai har ma duniya, kuma zai iya janyo ƙasashe da dama su shiga cikin wannan yaƙi na ko a kai tsaye ko kuma a fakaici ko ta bayan gida. Kuma hakan zai shafi tattalin arzikin duniya, siyasar ƙasashe ta diflomasiya da tsarin iko na duniya baki ɗaya, wato balance of power, daidaiton iko a duniya. So da haka wannan yasa wannan mataki yake da matuƙar haɗari wanda Amurkan take shirin ɗauka na tura sojojinta zuwa ƙasar Iran, kuma yana buƙatar a yi tunani mai zurfi kamun a ɗauke shi. Don haka wasu masanan suke ganin Amurka, musamman masu ba da shawara a hukumar tsaro ta Amurka ta Pentagon, zai wahala su ba da umarni ko kuma su amince shugaban ƙasa ya sa hannu a wannan ɓangare. Ko da yake shugaban Amurka yakan yi gaba gaɗi ya murɗa ya kuma yi gaban kansa wajen ɗaukar mataki mai tsauri irin wannan, kuma ya samu ɗan baranda ko kuma karen farauta ko wanda yake wato yake karɓar umarninsa kuma yake da wato ra'ayi, tsatsauran ra'ayi na a yaƙi Iran, wato kamar shugaban hukumar tsaron.
Pete Hegseth, wanda a kodayaushe kalamansa masu tsauri ne. Saboda haka wannan yaƙi zai iya yiwuwa, amma dai akwai haɗari babba, kuma Amurka za ta iya auna asara matuƙa, kuma daga ƙarshe dole dai ta bar ƙasar Iran, duk da ƙasar Iran ɗin ma za ta iya kwasar asara mai nauyi. Sai dai ƙasar Iran ɗin, kamar yadda muka bayyana muku dai, ta nuna a shirye take, kuma har ma ta ce tana jira, wato har ma miƙa goron gayyata ta yi ga sojojin Amurka da suke shirin shigowa cikin ƙasar ta domin wannan yaƙi. So da haka wannan yaƙi dai ko da yaushe yana ɗaukan fuska daban-daban, amma dai muna jira mu ga ƙarshensa. Mu dai fatanmu Allah ya kawo ƙarshen wannan rikici domin duniya ta samu wato salama da samun zaman lafiya.